Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah ga waɗanda ba su samu sun karɓi kyaututtukansu ba, ku yi ƙoƙari ku karɓa. Akwai Khadija Idris Bello, Lujaina Fallata, Hadiza Jibrila Gabon, Badariya 79, Habibu Haruna Wasai, Nafisa Hamza Muhammad, Bara'atu Muna Godiya, Momin Yasmin, Badiya Usman, Nasrin, Rahama Ismail, Dawud Movies da Safa Idris Bukar. Da Allah ku yi ƙoƙari ku turo wakilanku su karɓa muku kyaututtukanku ko kuma ku ku magana ta inda za a samu a tura muku direct. Da Allah muna son mu gama ba da kyaututtukan kowa a hannunsa. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 48. Jota da ta faɗa akan ƙafafuna Ma'azam ɗin ya tsuguna ya ɗauka, kafin ya kalle shi ya ce Allah ya taimake ka. Sai ka je ka yi ta karuwancinka da hujja. Kuma wallahi ko da wasa ka kuskura na ga ƙafarka a hanyar gidanmu da sunan ka zo biko, sai ka gane baka da wayo. Haka Nasir ya ja Bilal da bakinsa bai mutu ba suka fice. Ma'azam ma ya fita. Ya rage daga ni sai Anti Labiba da ke ta fama mun magana, amma ko kusa bana jin ta, balle na gane abin da take cewa. Kalmar nasa keke Halima da Bilal ya ambata, ita ce kaɗai take min amsa kowa a kunnuwa. Da ƙarfi ta jijjiga ni abin da ya maido na hayyaci na. Na kalle ta ina zari ido. Ta ce tunanin me kike haka Halima? Bacci nake yi ko anti? Na tambaye ta cike da fatan hakan ta kasance. Bacci? A'a mutuwa kika kika dawo. Ta mun ba'a. Kallon falon na shiga yi, komai yana na yadda yake. Hular Bilal da na hango a gefe ta sa na fahimci da gaske ne abin da ya faru. A zahiri ne ba mafarki ba. Hannu biyu na ɗora a kai, sai dai kamar an sace min muryar ihun da na yi niyya yi, ya ƙi fitowa. Sai hawaye ne suka wanke min fuska kamar an buɗe famfo. Anti Labiba ta buɗe baki tana kallo na, ta ce wai kuka kike saboda ya sake ki? To Allah ya duba miki. Ki wuce ciki ki samu guri mai kyau ki yi kukan, nan za a gyara, baban Amir zai yi baki yanzu. Ta wuce ta bar ni a gurin. A kan gadonta na zube na shiga kuka kamar wacce aka gama jana'izar iyayenta. Na kasa yadda wai Bilal ya sake ni, duk daga takardar sakin da rubutunsa baro-baro a kai, Ma'azam ya ajiye min. Bayan da ya ɗauka a wayarsa sannan ya wuce gida. Anti Labiba ta shigo ɗakin tana kallo na, fuskar ta fes, yadda ka san babu wani abu da ya faru. Ta kama baki tana cewa wai har yanzu kukan kike? Aure na ne fa ya mutu anti, ba zan yi kuka ba. Na faɗi cikin kukan ina tashi zaune. Ta gyara fuska da gani dariya ce ta taso mata, kafin ta matsa gaban madubi tana cewa gaskiya dai abin kuka ne ya same ki, gara ki yi. Sai na haɗe kai da gwiwa ina ci gaba da kuka na ce ban taɓa zaton akwai tsananin da zai sa Bilal ya iya saki na ba. A yanzu gashi kin gani da idonki ba wai tunani ba. Kuka kuma ba zai miki maganin komai ba. Kamata ya ki tashi ki yi alwala ki sallah ki roki Ubangiji Allah ya sa hakan ya zame miki alkhairi a rayuwarki, ba koke-koke ba. Ta sake faɗi. Sai na miƙe na faɗa jikinta ina cewa wallahi ina son sa. Ba zan iya rayuwa babu Bilal ba. An ki taimaka min. Ai kuwa sai dai ki mutu don ubanki, don wallahi ko za ki yi hauka ba za ki koma gidansa ba. Ta faɗi tana ture ni daga jikinta. A ƙasa na zauna na ci gaba da sheƙa kuka. Sai da na ji na fara jin jiri daga zaunen da nake alamar BP na yayi hai. Kafin na lalashe kaina na koma sauke ajiyar zuciya. Takardar na janyo na sake karanta abin da ya rubuta a jiki. Ni Bilal na saki matata Halima saki biyu bisa tursasawar iyayenta. Sabon hawaye suka balle min, sai na ci kwaikwaye takardar na jefa a ƙasan gadon Anti Labiba. Daidai lokacin ta turo ƙofa ta shigo. Bata ko kalle ni ba ta wuce ta zauna a gaban madubi ta fara cire sarƙa da ɗan kunnen da ta yi kwalliya da su. Murya a dashe na tambaye ta tana da paracetamol saboda ciwon da kaina ya ɗauka. Ta buɗe durowa ta janyo, ta wullo min. Na ɗauka na miƙe da kyar ina dafe bango, na fita kicin. A can na tsinci wayata da na bari sanda nake shirya su Bilal abinci. Na ɗauka bayan da na sha maganin, na zauna na buɗe ganin alamar message akan screen. Wallahi Halima sai kin yi da na sanin cewa na sake ki. Kuma ki haɗa kayan yara na gobe za a zo a ɗauke su. Ba kuma za ki sake ganin su ba har abada. Abin da saƙon ya ƙunsa kenan. Da ake Anti Labiba na koma muka ci karo a hanya tana shirin fitowa. Jikina na rawa na bata wayar ta duba message ɗin. Kafin ta yi tsaki tana faɗin da uban waye zai riƙe masa yara. Ai dama ko bai faɗa ba mayar masa da su za a yi.
Dan ba a zama mutuncin da har za a yi masa wannan karar ba. Ta faɗa. Ai ko na fashe da kuka ina faɗin wallahi babu wanda zai raba ni da yarana. Kun san ba za ku riƙe su ba, akan me za ku kashe min aure? To wallahi ba zan yarda ba. In dai ba za a riƙe ni da su ba, sai dai a bar ni na koma. Ki dai nemi wanda ya kashe miki aure tun dare bai miki ba. Kome kuma ai kina da damar wata 3 cirka minki idda. Idan kin so ma yanzu ki bi shi ku sasanta, daga can ku wuce. Goban Allah ya kai mu sai a tattaro miki kayanki da yaran naki a biyo ki da su. Ai duniya ce Halima, ga ki ga ta, babu wanda zai sake ce miki ki yi ko ki bari. Anti Labiban ta faɗa cikin sautin da ya nuna ranta ya fara ɓaci da lamarin nawa. Zama ne ni yayi a bakin ƙofa zan fara tijara ina cewa ni gidanmu zan tafi. Uncle Sale ya daka min tsawa kafin ya balbale da masifa yana cewa ke wace irin yarinya ce mai shegen taurin kai Halima? Da kika san kina son zama da mijin naki da halinsa tun farko, wa ya ce ki taho gida? Ki kama kanki. Idan ba haka ba wallahi zan saba miki, tunda na ga lamarin naki raini ne da iskanci. Da kunne na ji kina cewa ya sake ki ba za ki koma ba. Sannan yanzu ki zo kina mutane a ƙarya kina cewa wai sun kashe miki aure? To in sake ji za ki ga yadda zan yi da ke. Kuma babu inda za ki je, a nan gidan za ki zauna har ki gama idda. Wawuya kawai. Kin girma har kin haihu amma biki hankali ba. Ya ƙarasa yana zare min manyan idanunsa irin na Nufawa. Tsab na haɗiye kukana don sosai tsawar da ya min da magana da ya min cikin fushi da gargaɗi suka shige ni. Uncle Sale ba shi da daɗi, ba kuma shi da sakewa. Don ko doguwar hira ba a yi da shi. Idan ko ka ji dariyarsa, to da matarsa ne, ita kanta kuma duk yaginta tana shakkarsa. Haka na raba dare ina kuka amma ba mai sauti ba. Dan ina jiyo maganganu sama-sama daga falo, da alama mugayen miji da matar ba su yi bacci ba, kafin ya lafta min mari da hannunsa mai kama da na makeri. Gurin ƙarfe 3 Anti Labiba ta sake shigowa ɗakin, lokacin ina zaune a ƙasa na rafka uban tagumi hannu bibbiyu, abin duniya duk ya tari ya min yawa. Shikenan fa na zama bazawara. Da wannan zaman ke ba bacci ba, da tashi kika ɗauro alwala kika yi sallah, sai ki ɗan ji sanyi a ranki. Ta faɗi tana kallo na. Na haɗiye yawu da kyar kafin na kiɗa mata kai alamar to. Kan gado ta zauna gefen inda nake. Cikin taushi ta ce menene matsalar ki Halima? Na yi zaton ke da kanki kika ce ba za ki koma ba ya sake ki. Yanzu kuma akan me za ki takura wa kanki? Ki ta koke-koke. Bayan kuma abin da kike muradi ne ya tabbata. Hawaye ya shiga zubo min. Da dakata da yin tana faɗin ba kuka na ce ki min ba. Ki buɗe baki mai magana ta fahimta kawai nake so. Ina jin zafin abin da ya min har raina anti. Amma ina son sa. Ji nake kamar ba zan taɓa iya rayuwa da wani namiji ba bayan Bilal. Na faɗa bayan da na yi ƙoƙarin tsaye da kukan da na fara. Ta dafa kaina ta ce sai kuma me? Kuma ina duba makoman yarana idan muka rabu. Kin ga shi yanzu har ya fara cewa zai ƙwace su. Da kuma me? Ta sake tambaya. Sai na yi shiru. Ta yi murmushi ta ce ki faɗa min duk abin da yake ranki. Ko da ban taɓa makauniyar soyayya irin taki ba, amma ni ma ina son mijina kuma ina da 'ya'ya. Ko bisa kuskure ne tunanin wata rana zan iya rabuwa da shi ina jin zafi har raina. Don haka zan miki uzuri idan har kina da ƙwaƙƙwarar hujja kuma na gamsu. Na miki alƙawarin zan wuce miki gaba in fahimtar da mama da Abba har su fahimce ki. Dama ni babban abin da ya fi damuna, sanda zan aure shi kowa sai da ya ce min wai zan dawo. Ba iya ku ni cikin gida da dangi ba. Mutanen unguwa duka da kowa idanunsu da kunnuwansu na kaina. Jira ake aji aure na ya mutu a fara min dariya da Allah ya ƙara. Na yi ƙarfin halin sanar mata damuwa da ke cin raina. Wani uban rankwashi ta sakar min a tsakiyar kai kafin ta lailayo a ta maka min. Kamar mata manta tsakiyar dare ne ta balbalin da faɗa tana cewa don ubanki sai mun yi dariyar. Allah ya ƙara kuma tun daga sanda ya fara auna miki abinci muke miki ita. Wato saboda gudun kar a yi miki dariya saka kika zauna kika lalata rayuwarki, kika kashe kanki. Ƙarshe ya ɗauko ciwo ya shafa miki ya ƙara jefa ki a masifa da tafi wacce kike ciki ko? To ki kiyaye ni, kuma wallahi maganar nan ta mutu daga nan. Na rantse da Allah kika koma gida kika ce zaki ci gaba da tayar wasu mama hankali, irin dukan da Mu'azzam yayi wa jakin zan sa ya miki. Tun da gashi nan bugu ɗaya da ya ji wahala ba ja in ja ya baki takardaki. To ke ma idan aka miki irinsa, salin alin iskokan da suke taya ki iskanci da Laila da Majnun ɗin kanki za su kama gabansu. Ni dai sosa inda ta rankwashe ni kawai nake, hawaye ya cika min ido, amma ba ni da dama barin su fito. Dan da alama nata mutanen suna kusa, kar ta min rotse. Ashe da gaske ita ta saka Ma'azame da Kibilal. Tsawa ta buga min tana cewa tashi ki ɗauro alwala ki sallah. Tunda kika auri shaiɗanin ibadar ki ma sai a hankali. Dama ta ina kike zaton zaki ga daidai da al'amuranki. Haka na tashi na yau alwala, kuma da na fara sallah musamman da na tattara hankalina, Sai na ji nutsuwa ta fara saukan min. Hatta ciwon kan da jirin da nake ji kafin na idar da sallolin duk sun ragu. Kamar gaske, lokacin da Hansa'u ta zo har addu'o'i ta bani da wurdai ina yi, kuma sosai na samu nutsuwa a lokacin. Ban sanya aka yi na watsa na sake koma 'yar gidan jiya ba. Bilal. Asibiti Nasir ya ce zai kai shi bayan sun bar gidan, amma ya ƙi ya ce ya kai shi gida. Amma dai da mun je. Ba ƙaramin duka ya maka ba wallahi, kar ka je ya buge ka inda zai iya maka illa. Nasir dai har ransa ya ji daɗin irin dukan da aka yi abokin nasa. Cikin sauƙi Allah ya ƙwatar mata haƙƙinta, duk da ya ga alamar Halima kamar kurarin banza kawai take, kamar dai har yanzu tana son abokin nasa. Ni dai ka kai ni gida. Kuma wallahi idan na ji maganar na a bakin wani Nasir ba za ta mana daɗi ba. Bilal ya faɗa da kyar dan yana jin jiki. Nasir ya gintse dariyarsa ya ci gaba da tuƙi yana satar kallonsa. Wallahi sai na nuna masa shi ƙaramin mahaukaci ne. Sai ya san ya dake ni. Bilal ɗin ya sake faɗi. Shi dai Nasir bai ce komai ba har suka isa gida. Ya shigar masa da mota ya raka shi ciki. Ya tambaye shi ko akwai abin da yake buƙata, ya ce babu. Daga nan ya masa sallama ya wuce gida akan zai dawo da safe ya duba shi. Kwana yana saka da warware akan matakin da ya kamata ya ɗauka akan Halima, domin da ita ta shirya komai. Ya yi kwafa ya ɗauki wayarsa ya kunna. Message ɗin Zulaiha ya shigo. Dama kuma saboda ita ya kashe wayar suna fitowa daga gidansu don kar ta dame shi da kira yana gurin Halima. Bai ko karanta ba ya lalubo lamba Halima ya aika mata da saƙo akan kar ma ta ɗauka ta ci galaba a kansa kuma zai karɓi yaransa. Magana yaran ya san ita kaɗai ta isa ta sake zargo masa wuyanta, don ya san kulafacinta akan yaran ba za ta taɓa yarda a raba su ba. Yana gama tura ya latsa wayar zai kashe, sai ga kiran Zulaihan ya shigo. Ya amsa, cikin asalin muryar da ya santa da ita mai laushi, cike da kunya da kuma nutsuwa ta masa sallama. Ya saki ajiyar zuciya. Abin da yake ji a kanta ya motsa masa. Sai ya gyara kwanciya yana cije baki saboda yadda jikinsa ya masa tsami. Hakan ma dan ya ɗan gargasa da ruwan zafi sannan ya shafa aboniki kuma ya sha pain relief. Ta gaishe shi abin da rabon da ta masa tun ran da aka ɗaura masa aure. Ashe ɗazu ka zo yaya Bilal, ta faɗa. Ya buɗe ido da mamaki kafin ya ce ban gane ba. Ba kina gidan ba sanda muka zo? Yanzu Umma take gaya min da duk abin da kawu ya muku. Dan Allah ka yi haƙuri. Na rasa me muka tsarewa kawu a duniya da kwata-kwata baya ƙaunar mu. Kullum ba shi da wani buri illa na ya tozarta mu da mahaifiyarmu. Ta sake faɗi cikin shirin yin kuka. Da sauri ya tare ta da cewa me aka ce yayi mana? Ni dai babu wani abu na rashin daɗi da ya faru. Amana ku kawai ya ba mu ya ce baya son kawo ƙara. Duk abin da ya faru mu yi hukunci da kanmu. In dai ba abin ya yi girma ba ne. Kawai ba za ka faɗi gaskiya ba ne, amma Umma ta gaya min ya ci muku mutunci sosai. Ta faɗi tana sakin kuka. Dutse ya diririce, ya dinga mata rantsuwa akan wallahi shi babu abin da kawu ya musu. Idan ma ya to shi hankalinsa baya gurin bai fahimta ba. Shi kenan to tun da ka ce haka. Ya anta Halima, ya su Al'amin kwana biyu ko motsinsu ba na ji. Zulaihan ta sake faɗi bayan da ya gama lallaɓa ta ta yi shiru. Ya sauke numfashi ce yau suna can gidansu sun je yini. Zan je na ɗauko su kuma kaina ya fara ciwo. Shi ne kawai na ce su kwana a can. Ya lafta mata ƙarya. Ta yi wani muskilin murmushi ta ce Allah sarki. Anta Halima dai akwai haƙuri gaskiya. Ko so ɗaya ban ji ka ce ta yi rigima irin yadda mata suke idan za a musu kishiya ba. Ko dai bata sani ba ne. Wa ya gaya miki? Ta yi abinta mana. Kawai dai ba da yawa yadda mata suke yi ba. Kin san na faɗa miki matata ta daban ce ita. Ya ba ta amsa. Ya ji sauyi a muryarta ta ce Allah sarki mu da ba na daban ba. Ke kuwa aike ce asalin ta daban ma, ya faɗa. Kawai ta ce. Amma ɗazu kika ce ba nan muka zo, bayan kuma na ganki har magana mun yi. Ya canza akalan magana. Sai ta ce wallahi kwana biyu na rasa me yake damuna. Tun bayan da aka ɗaura mana aure ni sai dai a riƙa ganin abubuwa na faruwa kamar mafarki nake. Umma ta ce wai kamar iskokai ne suke taɓa ni. Wani lokacin sai na canza ni ta abubuwa kuma daga baya idan na da hayyaci na ba zan tuna me ya faru ba. Ta faɗa. Bilal ya shiru yana juya maganganun a ransa kafin ya ce amma dama kina da matsala aljanu ne? Tun tsawon lokacin nan ban taɓa sani ba. Wallahi ne ma ban sani ba, amma Umma ta ce wai kila na gado ne. Ita ma haka suka mata sanda aka mata aure, amma tana tarewa shikenan suka batta. Don ko magani ba a nema mata ba. Kakarsu ce ta ce idan aka mata magani za a gayyato mata su ne, don su waɗannan ɗin da kansu za su tafi, ko da ba a musu komai ba.
To shine yanzu da har Anta Habiba ta ce mu je ɗan Fodiyo, Umma ta ce a dakata dai zuwa in tare ɗin. Idan ba su rabu da ni ba sai mu je. Da aljanin zaki tare kenan? Ya faɗi kamar a tsorace. Ta yi dariya ta ce ba fa a jikina suke ba, kawai shafata suke. Duk ɗaya ai, kin sai da kike burkicewa kwana biyun nan kuwa? Har fa zagi na kike. Subhanallahi, zagi! Ta faɗi cikin rawan murya. Jin za ta saka masa kuka ya saurin cewa wasa nake miki. Amma dai da gaske idan zai yi gara a fara neman maganin tun yanzu. Don gaskiya ni bana jin daɗin yadda kike canzawa. Har na fara tunanin ko dama dai haka halinki yake, ɓoye min kawai kika yi. Yanzu tsawon shekarun da muka ɗauka yaya Bilal har akwai wani hali na da zan ɓoye da za a ce kai baka san shi ba? Ta faɗi cikin kuka. Ya tsake ce kin san babu abin da na tsana kamar kukan nan. Kuma ni ba cewa ne kin ɓoye min wani abu ba. Cewa ne na fara zato. Amma yanzu da kika faɗa min sanadi ai kin ga na fahimta ko? To yanzu wai yaushe za a je ganin gidan in ji sa'an ta Habiba? Ta tambaya bayan da ya gama lallaɓa ta ta yi shiru. Ya ce idan suna da lokaci ko jibi sai a zo. Har jibi? Yau fa Litinin, saura kwana 5 fa tariyar. Ya kamata a ce zuwa yanzu ai an yi jere, kaga fa gobe za a fara jeren Nuratu. Ita tun wancan satin ma aka ga gida. Ta faɗi cikin shagwaba. Ya ɗan yi shiru. Nan gidan ya so ya bata. Amma yanzu Halima ta yi wa kanta ya fasa kai ta sabon gidan. Nan ɗin za ta dawo bayan ya gama koya mata hankali. Ya sauke numfashi ya ce ta goben sai su zo. Ke ma ki shirya. Idan na ji dama dama goben ko da daddare ne zan zo in ɗauke ki mu je ki gaida Hajja. Daga haka suka yi sallama bayan ta ce Allah ya nuna musu goben. Washe gari da wuri duk da yadda yake jin jikinsa babu daɗi, haka ya lallaɓa ya je gaida Hajja. Dan ya gaya mata zancen zuwan 'yan jeren Zulaiha. Ta zo ta haɗa kayayyakinta ne ko a ina za ka saka ta? Tana nufin Halima. Ya ce ai ba gida ɗaya zan haɗa su ba. Akwai gidan da Hafiz ya bani aro kafin mu ga yadda hali zai yi. Ya mata ƙarya. Da taɓe baki ta ce ai shi kenan. Yanzu me zan bayar na abinci da sauran abubuwan da za a yi? In Allah ya kai mu ranar Asabar za ta tare. Banza ta yi masa, har kuma ya gama surutansa bata sake ce masa komai ba. Dama kuma tun da ya shiga ya lura fushi take. Ya zata kuma magana jiyan ta wuce ai. Dan da kafin ya tafi har ta koma tsohon saitinta. Bai sani ba yanzu kuma fushin na meye. Gida ya koma, kamar ya kira Anta Amina sai kuma ya fasa da ya tuna ita ba Hajja ba ce. Abin da ya aikata ba zai taɓa gogewa idanunta nan kusa ba, balle ta sake sauraron sa. Ƙarshe Anta Habiba ya kira, bai yi mamaki ba da ya ji bata masa zancen abin da ya faru ba, da alama Hajjan bata gaya musu ba, kuma ya gode wa Allah, domin ko da suke ciki ɗaya ya san muddin magana ta wuce Anta Amina, to kamar duk jama'ar gari sun ji ne. Da daddare ya lallaɓa ya je ya ɗauko Zulaiha. ‘Yan uwan nata ba su je ganin gidan ba a ranar, sai da ya je ya ɗauke ta a hanyar dawowarsu daga gidan Hajja, wacce tun da suka gaisa ta shige ɗaki bata sake fitowa ba. Sallama ma Zulaihan ce ta leƙa ta ce mata za su tafi, ta ce a gaida gida. Haka Fadila sai da Bilal ya mata tsawa kafin ta gaishe ta. Abubakar kuwa ko kallon arziki bai musu ba daga ita har Bilal ɗin. Suna shiga ma ya fice daga gidan ya bar su. Jin ta yi shiru tun da suka fito ya sake ce mata masu zuwa kafi ashe ba su je ba. Ta maskuta tana faɗin ba su je ba wallahi, matsala aka samu. Wace irin matsala kuma? Ya tambaya. Ta yi rauraura ido ta ce wai sai da aka je ɗebo kaya gurin kafinta. Tsabar mutumin nan ba shi da mutunci ya ce wai wasu kaya za a ɗauka? Tariyan ma dai ina ga da wuya idan za ta yi a wannan satin. Sai dai a sake saka lokaci. Cikin rashin fahimtar zancen nata ya ce ban gane me kike nufi ba. Sai da ta ja hanci kafin ta ce wai fa kuɗin da aka bashi miliyan 3 na kayan gadonmu da kujeru mu biyu duka ya haɗa ya aikin Nuratu da su. Ni dama tun da na ga kayan na cewa Anta Habiba sun fi ƙarfin na kuɗin da aka ce a yi, ta ce ba haka ba. Sai da aka je ɗauko na wai ashe shi duka kuɗin ya yi amfani da su wajen yin wancan kayan, bai fahimci na mutum biyu ne ba. Cikin kuka ta ci gaba da cewa ni tun farko dama abin da na yi gudu kenan, na ce kawai na haƙura da lefe ka yi min kayan ɗaki, kamar na san wannan matsalar za ta faru. Shiru yana juya magana a ransa. Ta ya za a yi a ba mutum aiki na mutum biyu ce ya ɗauka na mutum ɗaya ne? Ba su suka zaɓi abin da suke so aka yi lissafi suka biya kuɗi ba? Kukan da take ne ya fara rikita masa lissafi, da haka ya ce mata ke komai sai ki fara kuka? Yanzu to ya aka yi? Wace matsaya aka samu akan kayan? Wace matsaya kuwa? Dama ai an kwashe na Nuratin tun wancan satin. To an ce za a mayar masa ya bayar da guda biyu, wai ba zai karɓa ba. Tunda zaɓar design ɗin aka yi wai ba a ajiye suke ba dama. Har ma an kai gidan nata yanzu.
Sai Umma ta ce ne haƙuri, abin da aka samu na gudunmuwa idan Nuratun ta tare sai a haɗa a yi min wasu. Wannan ai ba magana ba ce. Kenan ke ba za ki tare ba ko kuma haka za ki tare babu kaya? Ya faɗi a ɗan fusace. Da sake fashewa da kuka tana faɗin, to ya kake so da yi? Ka san dai ba zan ce a'a ba ko? Don ko nawa ne zan iya ɗauka na bayar saboda asirin ‘yar uwata ya rufu. Kana kallon wanda za ta aura ɗan manyan mutane ne masu kuɗi. Idan aka kai ta babu kaya ai abin gori zai zamar mata. Kallanta ya riƙa yi jin abin da ta ce. Wato shi da yake ɗan talaka shi sa za ta tare masa babu kayan ɗaki ko kuma a ɗaga tariyar har sai ran da suka samu kuɗi kenan ko me take nufi. Kamar ta shiga zuciyarsa ta yi saurin cewa, kar fa ka fassara magana ta da wata ma'ana, na ji ka yi shiru. Na san kai ni kake so kuma ka sha faɗar ko da tabarma aka kawo ni gidanka baka da matsala. Duk da hakan ma ba za ta faru ba. Shi ko Faruk har tausayin Nuratu nake ji, don wallahi ban ji a jikina ta yi dacen miji ba. Ya zaki ce haka? Ni dai ganin da ne masa ban ga wani aibu a tare da shi ba. Yana da nutsuwa sannan yana son ta, cewar Bilal. Kawai ta ce, irin ba za ka gane ɗin nan ba. Kafin suka sake yin shiru har suka isa gida. Maganar ummansa ta sake masa kamar yadda Zalihan ta faɗa masa. Abin da ya sa har nake faɗa maka saboda kai an riga an zama ɗaya. Dukkan mu masu taruwa ne mu rufa juna asiri. Dan ba yau aka fara ba, cewar Umma. Ya yi shiru kafin ya ce, babu damuwa Umma, ba za a ɗaga tariyar ba. Dama akwai kayan da na ce miki na bayar da kuɗi a siya, sanda ta ce kayan ɗaki take so ba lefe ba. Zan masa magana. Idan ba a siyar ba tunda dama ba su maido min da kuɗin ba sai a karɓa. Idan ma an siyar sai a samo wasu tunda suna da kayan a zuba a gurin. Umman ta raka zuba masa godiya har da hawaye. Haka Zulaihan da ta raka shi, do sai tausayinsu ya rufe shi. Ya san ba su da shi. Shi ba don Umman ta ce a ba su kuɗin lefen ba ma, dama ni yaye mata kayan ɗaki. Kuma ba zai bar ta haka ba, zai mata ko akwati biyu ce ta kayan sawa. Ya ɗan jima a mota suna maganar kayan ɗakin. Tuni ta manta da cewar ba za ta ƙara yin wani abu don ta faranta masa rai ba sai ta tare. Shi kuma da yake kwana biyu bai samu ba, babu Halima babu Jalila ya biye mata. Duk da ba wani nisa suka yi ba, ta shiga gida shi ma ya wuce. Tun daga bakin gate mamakin me ya faru a gidan ya kama shi, saboda ganin kwalaye da ledoji har ma da kofuna da robobin takeaway da na rufaida da an watsar da su a ƙofar gidan. Ya sauka ya buɗe gate, na ya tarar da tsakar gidan ma kace-kace da wasu tarkacen ajiya. Komaye ya kashe motar don ba zai iya shiga da ita a yadda gurin yake ba. Ya shiga yana mamakin me ya faru. Ko barayi ne suka shiga. Amma kuma da wahala a ce barayi sun shiga gidan bayan layin a kulle yake da gate, kuma ga masu gadi na ba sa matsawa ko ina. Ta wundan kicin ya hango saman drawers ɗin da ke kicin da kwalayen flags da sauran kayan amfani da bata buɗe ba, babu komai a gurin. Gabansa ya faɗi. Da sauri ya tura ƙofar falon ya buɗe ido yana kallon gurin da ke nan fili fetal, kuma an share tas babu ko tabarma a ciki. Sai lokacin ya lura ai dama bai hango labule ba tun daga waje.
Yau dama ina za ka ga labule tunda baka sa labule a gida ba. Da kai sa'a ma ba su cire ƙofofin ba? Ta. Lallai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Gaskiya dangin Halima sun daɗe da gajiya da Bilal. Har sun kwashe kaya? Bala'i. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har.